Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Membobin wannan gida mai albarka. Ina muku fatan alkhairi da fatan an tashi lafiya. Na'am, masha Allah. So da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a cikin wannan gida mai albarka domin ilmantar da juna da kuma fa'idantar da juna akan abin da ya shafi cryptocurrency, blockchain technology da ma dukkanin online opportunity da al'umma za su samu ƙaruwa. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne, muna gode masa bisa wannan ni'ima.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Na'am, masha Allah. So kamar yadda za a gani, na zaɓi in yi lecture da na mata take da Core DAO Trilemma is Loading, kashi na ɗaya, insha Allahu ta'ala. So na zaɓi in yi wannan lecture ne saboda al'ummar cikin wannan gida su fahimci menene project ɗin Core DAO da kuma abin da ya ƙunsa. Wannan project na Core DAO babban project ne wanda ya zo domin ya kawo gyare-gyare, ya kawo gyara cikin kurakuran da aka samu a duniyan cryptocurrencies, musamman abin da ya shafi market-based cryptocurrencies. Su ne wannan cryptocurrencies da suke cikin coin market cap ga baki ɗayansu, wanda babba daga ciki shine Bitcoin, mai binsa Ethereum. So wanda za mu yi bayani ne kai tsaye akan abin da ya shafi a Core DAO ba tare da sanya wani project a ciki ba. So amma kafin in shiga bayani na, ina so yana da kyau mu dinga bayani yanda kowa da kowa zai fahimta. Muna yin wannan ne ba don komai ba sai don mu ilmantar da ku kuma ku gane ina ne cryptocurrencies ya dosa a duniya, kuma menene manufa da makasudin gina kowane project. Muna ƙoƙari mu yi bincike iya gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu, mu bayyana ma mutane domin mu yi iya gwargwadon adalci cikin maganarmu da za mu yi akan kowane project. So kafin in shiga bayani akan wannan project ɗin, ina so mu bambance wannan magana da zan faɗa tsakanin Core DAO da Pi Network. Na sani a cikin gidan nan akwai pioneers da yawa da suke mining Pi, sannan akwai Core DAO miners da yawa da suke mining Core, wanda ni pioneer ne, ina mining Pi, kuma ni Core DAO miner ne, ina mining Core. So yana da kyau in ɗan jawo hankulanmu mu fahimci kowane tsari inda ya dosa. An gane ko? Wanda na ta bayani a wasu audios ɗina, amma yana da kyau a nan ma in kawo wannan bayani. So a kimiyya da fasaha na blockchain da tsari na cryptocurrency irin na Core DAO ya sha bamban da kimiyya da fasaha da tsari irin na blockchain da cryptocurrency irin na Pi Network. Da fata ana fahimta. Tsari na blockchain da cryptocurrency irin na Pi Network wani sabon lamari ne a duniyan cryptocurrency da blockchain technology, wanda revolution ne daban. Ma'ana, duniyan cryptocurrency da blockchain da aka sani yake existing a duniya ba irin wannan tsarin ba ne Pi Network ya kawo. Wannan dalili yasa wasu da yawa cryptonians a baya suka fahimci Pi Network ba suke kiran shi ba cryptocurrency ba ne. Wannan dalili Na rashin kasancewa a layin cryptocurrencies. An gane ko? Baya cikin CoinMarketCap ko kuma baya cikin mainnet server na cryptocurrencies da aka sani a duniya. Shi yasa da ya zo, da yawa suka ce ba cryptocurrency ba ne a Pi Network. Wannan fahimta ne nasu, kuma hakan ya biyo baya ne na rashin bincike akan wani sabon lamari da ya ɓullo a layin da kake, a fannin da kake. An gane ko? Rashin yin bincike akan wani sabon lamari a ɓangaren da kake na kimiyya da fasaha ne, kowane iri ilimi ne, kowane field kake, rashin bincike akan wani sabon lamari da ya shigo cikin tafiyan irin tsarin layinka yana jawo nakasu mai girma, wanda da yawa sun zo suna regretting kasancewar rashin binciken da ba su yi ba akan project ɗin. So alhamdulillah, wanda wayannan manya-manyan project guda biyu, Pi Network layin da ya ɗauka, Core DAO shi ma ya zo da tsari irin nashi wanda ya fi karkata da irin tsarin cryptocurrencies da aka sani a duniya, su ne manya-manya irin su Bitcoin, Ethereum. Hasali ya zo ne ya yi gyara a cikin kurakurai da matsalolin da ya gabata a cikin tsarin cryptocurrencies da aka sani a duniya, wanda suke coin market cap, ma'ana wanda ake kiransu market based cryptocurrency. An gane ko? So wanda a Pi ya sha bamban da wayannan cryptocurrencies din. Core ya fi karkata ta hanyar wayannan cryptocurrencies din, insha Allahu ta'ala. So a fahimci haka. So wannan cryptocurrency na Core DAO ya zo ne ya gyara. So yanzu mu ɗauki Pi Network, an gane ko, mu sa shi a gefe. Za mu yi magana ne akan Core da meye Core ya zo ya cimma, meye dalilin gina wannan project ɗin, da kuma me ake so a cimma akan wannan project ɗin ɓangaren abin da ya shafi market base. So da farko dai wannan project ɗin na Core ya zo ne gyara kurakurai da ya shafi abin da ake kira Web3 technology, Web 3.0 technology na cryptocurrencies. An gane ko? Wanda shine wealth, dukiya, wanda ya zo ya gyara babba daga ciki shine a Bitcoin, wanda aka gina shi akan tsarin da ake kira proof of work, ma'ana POW kenan, wanda Satoshi Nakamoto shi ya fara kawo wannan tsari na kimiyya da fasaha na blockchain a duniya, wanda kuma native token na wannan blockchain ɗin shine Bitcoin, wanda dukkan wani coin bayan Bitcoin ana kiran shi altcoin. An gane ko? So Bitcoin ne kawai ake kiran shi coin. An gane? Duk sauran cryptocurrencies ana kiransu altcoin. Wannan altcoins ɗin sun kasu kashi da dama. An gane ko? So wanda waɗanda kuma ba su da blockchain ɗinsu ana kiransu token. An gane ko? Wanda an gina su ne akan wani blockchain, ba a blockchain ɗinsu ba, so ana kiransu token. Cryptocurrencies kuma da suke da blockchains ana kiransu altcoin. Bitcoin ne kaɗai ake kiran shi coin, tunda shi ne asalin cryptocurrency da ya kawo blockchain duniya. Da fata ana fahimta. So ya kawo wannan kimiyya da fasaha na farko a duniya, wanda shi ne ya ba ma ɗan adam cikakken 'yancin sanin 'yancin juya tattalin arzikinsa a hannunsa.
An gane ko? Blockchain technology shi ya ba ɗan adam cikakken 'yancin juya tattalin arzikinsa a hannunsa, ma'ana mutum ya zama bankin kansa, ba ka buƙatan kai kuɗinka banki. Wanda wannan tsari na Bitcoin ya rasa abin da ake kira trilemma. An gane ko? Da dukkanin sauran cryptocurrencies cap a duniya, an gane ko, da suke market based cryptocurrency, ma'ana coin market cap kenan, sun rasa abin da ake kira trilemma. Da fata ana fahimta, an gane ko? Wayannan trilemmas guda uku, ko trilemma, abin da ake kira trilemma shine matsala na scalability. An gane ko? Saurin gudanarwa. An gane ko? Ƙarfin gudanarwa shine scalability. An gane ko? Yawwa, saurin gudanarwa, ƙarfin gudanarwa, sauƙin gudanarwa. An gane ko? Scalability. Sai decentralization. An gane ko? Shine ba ma kowa cikakken 'yancin dukiyan shi a hannunsa, ba ma kowa cikakken 'yancin juya dukiyansa a hannunsa, shine decentralization. An gane ko? Sannan security, samun cikakkiyar tsaro na kiyaye dukiyan kowane mutumin da yake mu'amala da wannan fasaha na blockchain. An gane? Wa'annan abubuwa guda uku su ake kira trilemma: scalability, decentralization da security. So a wannan tafiya na farko da Bitcoin ya zo, Bitcoin a duniya an yi ittifaki ba blockchain a duniya da ya kai Bitcoin ƙarfin tsaro in dai security ne, wanda har yau a tarihin duniya ba wani hacker da ya kuskuri hacking ɗin blockchain na Bitcoin, babu shi a tarihin duniya. An gane ko? So Bitcoin blockchain gagara badau ne. Shi yasa ya zo da example don ya nuna ma duniya cewa, kuma duniya suka fahimta, suka gane ba wani abu mai tsaro a duniya irin blockchain technology, wanda shi ne duniya da tsarin duniya ya kamata ya tafi a kai. So Bitcoin ne ya kawo wannan revolution na farko a duniya. Shi yasa kullum muke cire ma Bitcoin hula, wai dole a ce ma mijin iya baba. So Bitcoin baban kowane cryptocurrency ne ɓangaren security. Sannan sai decentralization. Bitcoin shi ya fara kawo ma duniya 'yanci na ba wa kowa 'yancinsa da cin gashin kansa a duniya. Akasin a baya ana tafiya akan abin da ake kira centralized finance, wanda shine irin tsari da duniya ta tsinci kanta a kai na tsarin bankuna na tsakiya da bankuna commercial banks da suke ajiye dukiyoyin mutane, suke juyawa ba tare da izininsu ba, kuma suke gina kansu da dukiyoyin mutane, wanda mutane ba su da 'yanci akan dukiyoyin da su suka mallaka. An gane ko? Haka tsarin duniya aka ɗau lokaci ana tafiya. Gwamnatocin ƙasashe da manya-manyan masu muƙarraban gwamnati su suke da akalan juya tattalin arzikin gabaki ɗaya ƙasa, wanda kuma America ita take da akalan juya tattalin arzikin duniyan baki ɗaya. An gane ko? Yawwa, su buga kuɗi su kashe shi yanda suke so da waɗanda suke so. So Bitcoin, cryptocurrency ko blockchain technology shi ya zo ya wayar ma da mutane a duniya ido na fahimtan cewa Lallai an daɗe a baya, shekaru aru-aru, ana mulkan mutane mulkin mallaka, mutum bai da 'yancin shi. An ce an fita a slavery ne, amma kuma har yanzu ana wannan slavery ɗin. Ba mutane sunan suna da 'yanci ne, amma ba su da 'yanci a abin da ya shafi tattalin arzikin duniya. So wanda hakan ya kawo Bitcoin, sanadiyyan wannan yasa ya ɓoye kansa Satoshi Nakamoto domin ya wayar ma da mutanen duniya a kai akan abin da yake tafiya. So ya samu cikakkiyar decentralization wanda hatta mai ita bayan da aka buga Bitcoin bai isa ya ƙara ƙwaya ɗaya ba. Bayan ƙwaya a miliyan 21 nan, ba wanda ya isa a duniya ya ƙara buga yawan Bitcoin ko ya shiga wannan blockchain ɗin ya mata wani kwaskwarima, ya yi wani manipulation domin ya cuci mutane, babu shi a duniya. An gane ko? Shi yasa ta zama gagara badau. To matsala da Bitcoin ta samu shine matsalan scalability, saurin gudanarwa, ƙarfin gudanarwa da sauƙin gudanarwa. An gane? Abin da ya gagari Bitcoin achieving kenan a tsarin blockchain ɗin Bitcoin, wanda hakan ya jawo rashin saurin transactions. Za ku iya tura Bitcoin yanzu ba zai shiga ba sai yamma ko gobe ma. So wannan rashin speed in transaction ɗin yasa Bitcoin ya yi nauyi da har aka yi ƙoƙari aka yi developing ɗin daga layer 1 aka mishi layer 2 domin ya samu scalability, amma har yanzu bai achieving wannan target na scalability ba. So wannan a bayani kenan akan Bitcoin, rashin cika trilemma ɗin Bitcoin. Da fata ana fahimta. Rashin samun wannan scalability ɗin, cika trilemma ɗin, yasa Ethereum suka shigo tafiyan domin samar da wannan scalability ɗin da Bitcoin ya rasa. An gane ko? Wanda Ethereum ita ta fara gina a abin da ake kira ecology platform ko DApp, wanda shine blockchain na farko a duniya da ya samar da daman gina smart contracts da DApp applications akan blockchain. Akan blockchain na Bitcoin ba a iya gina dApps ko wani smart contract. An gane ko? Shine core na cryptocurrency. So sai Ethereum ya zo da wani sabon tsarin samar da isasshiyar blockchain ɗin da za ta ɗauki developers su developing apps, an gane ko, da smart contracts da NFTs da sauransu. An gane ko? Wanda Ethereum ne ya fara samar da wannan blockchain da ake gina ecological application ta hanyar abin da ake kira Ethereum Virtual Machine, ma'ana EVM kenan. An gane ko? Wanda ya fi shahara a programming da ake kiran shi Solidity Programming Language. An gane ko? Wanda hakan ya ba ma mutane, dubban mutane, an gane ko, daman gina application akan decentralized blockchain technology. An gane ko? So wanda hakan ya haifar da DeFi, an gane ko? An gane ko? Ya haifar da NFTs da sauransu a duniya.
Wanda kuma ya scaling transaction per second, an gane ko? Time na transaction, an gane ko? Wanda Bitcoin ya rasa. Bitcoin gabaki ɗaya a time ɗin shi of transaction, an gane ko, is guda 7 ne kawai iya scaling ɗin shi, an gane ko? An scaling ɗin shi, amma a transaction da zai iya gabatarwa per second, an gane ko, ƙwaya 7 ne. Hakan yasa Ethereum suka shiga suka samar da daman scaling ɗin transaction per second, ma'ana TPS kenan, ya koma guda 15. Za a iya gudanar da transaction guda 15 a cikin second ɗaya, an gane ko? Wanda har yanzu ya ƙara zama wani ƙalubale ma scalability. Already Ethereum sun achieving abin da ake kira security, an gane ko? Sun achieving security, suna neman abin da ake kira a decentralization da scalability, an gane ko? Kar a manta Bitcoin ya rasa scalability. So Ethereum ya zo ya achieving din a farko ya achieving din security da decentralization, an gane ko? Ya rasa scalability, wanda ya yi ƙoƙarin improving scalability na transaction per second da Bitcoin ya bayar guda 7, shi ya samar da 12, wanda har yanzu ba a warware wannan matsalan ba. Yana da decentralization, yana da security, bai samar da isasshiyar ko kuma bai samar da scalability ba har yanzu, saurin gudanarwa, an gane ko? Wanda hakan ya sa a Ethereum blockchain suka yi yunƙuri ko kuma suka yi tunanin yin upgrading daga Ethereum 1.0 zuwa Ethereum 2.0, wanda sun yi upgrading ɗin Ethereum zuwa 2.0 domin su warware matsalan scalability, an gane ko? Wanda shi ne babban challenge da Bitcoin ya samu da Ethereum kuma 0.1 ya samu, an gane ko? Wannan rashin efficiency ɗin ko scalability ɗin ya sa su dole suka yi yunƙurin komawa zuwa Ethereum 2.0, an gane ko? Wanda suka yi ƙoƙarin warware wannan matsala na proof of work zuwa su koma zuwa proof of stake, wanda shi kuma ya zo da matsala da ake kira sharding, an gane ko? So wanda hakan da suka yi ya ba ma ƙarfin gudanarwa na transaction per second, za a iya gabatar da transaction 100,000 a second ɗaya, an gane ko? Amma har yanzu migration ɗin da aka yi daga proof of work zuwa proof of stake ya haifar da cece kuce na rashin 'yanci a hannun mutane, an gane ko? Ya warware matsalan saurin gudanarwa, yana da tsaro, amma kuma sai rashin 'yanci ya shigo ciki, an gane ko? Na abin da Satoshi Nakamoto ya gudu a baya na bankuna da sauran masu juya tattalin arzikin duniya, sai ya shigo cikin Ethereum, an gane ko? Wanda yanzu hakan babban ƙalubalen da ake fama da shi kenan a tafiyan Ethereum, wanda ya jawo cece kuce sosai a duniyan cryptocurrencies, an gane ko? Wanda ya shafi tsari da Ethereum take kai a yau, an gane ko? Yawwa, da tsari irin su a CeFi custodians exchange irin su Binance, Kraken da sauransu, an gane ko? Da staking pool Irin su Lido da sauransu, an gane ko? So wannan sai sa Ethereum ya achieving ɗin scalability a Ethereum 2.0 wanda ba shi da shi a Ethereum 1.0, amma ya missing ɗin decentralization a 2.0. Sannan yana da security. Har yanzu bai cika abin da ake kira trilemma ba. Dole sai an samu blockchain technology da yake da scalability, decentralization da security. Shine ya cika cikakken trilemma da duniya take buƙata na cikakken 'yancin ɗan adam da cryptocurrencies a duniya, an gane ko? Wannan abu ne ya shafi a ilimi da kimiyya da fasahan da ya ƙunshi blockchain technology. Dole ana buƙatan wannan blockchain ɗin, irin wannan blockchain ɗin da zai warware wannan matsalan. Da fata ana fahimta. So wanda har yanzu Ethereum 2.0 ya yi failing, an gane ko? Na'am, masha Allah. So bayan bayanai da suka gabata akan wayannan manya-manyan kimiyya da fasaha na blockchain technology, ma'ana Bitcoin da Ethereum, wanda Bitcoin ya rasa trilemma ne saboda ya rasa abin da ake kira scalability, amma yana da decentralization, yana da security. Ethereum kuma ya rasa abin da ake kira scalability a Ethereum 1.0, yana da decentralization da security kamar Bitcoin, wanda ya zo ya yi upgrading, ya yi scaling domin ya samu scalability, sai samar da Ethereum 2.0 wanda ya samu scalability da security amma ya rasa decentralization. So wannan issue na rashin security din ya shafi sauran blockchains wanda dai muka sani shahararru, da ya shafi Binance, BSC Smart Chain kenan, da Polygon da Solana da sauransu, an gane ko? Dukansu sun rasa abin da ake kira decentralization, wanda shine babban tashin hankali da yanzu ya shiga duniyan cryptocurrency, wanda ana murnan an gudu a mulkin kama karya na bankuna na ƙasashe, ma'ana centralized finance kenan ko centralized authority, wanda kuma an fada blockchain da ake ganin ya kawo yanci. Satoshi Nakamoto ya kawo wani sabon tsari a duniya da zai ba ma mutane a duniya yancin juya dukiyansu, sai kuma aka dawo aka fada cikin blockchain din ma aka samu issue na rashin decentralization, wanda hakan ya sa duka wayannan cryptocurrencies na coin market cap, ma'ana market based cryptocurrencies kenan, suka rasa abin da ake kira trilemma. Wanda Core DAO ya zo ya samar da tsari cikakkiya na trilemma a cikin tsarin blockchain, wanda ya zo ne da sabon tsari da ake kira Satoshi Plus, an gane ko? Wanda ya zo ya haɗa proof of work, an gane ko, sannan kuma da proof of staking a guri ɗaya, tare da maximum scalability, ma'ana mafi ƙarfin gudanarwa a blockchain technology wanda ya samu a cikin blockchain technology irin Binance, an gane ko? Zai haɗa wa'annan abubuwa guda uku domin ya samar da cikakkiyar scalability, an gane, cikakkiyar trilemma, afuwan, wanda Binance yana daga cikin exchange da ya fi kowanne saurin gudanarwa a ɓangaren da ya shafi wa'annan blockchains da suka rasa decentralization amma suna da scalability, an gane ko? Solana ma yana da ƙarfin gudanarwa, an gane ko, da sauransu. So domin samar da wannan cikakkiyar trilemma, Core DAO ya zo da base code ɗin shi Da ya gina ta akan tsarin da ake kira a Satoshi Plus, an gane ko? Wanda yake ƙoƙarin ko ya zo yana gyara dukkan kurakuran da ya faru a cikin tafiyan blockchain technology. Sai dai shi ya zo da tsari mai faɗin gaske domin warware wa'annan matsaloli saboda achieving ɗin cikakken trilemma, an gane ko? Da farko, a tsarin blockchain na Core wanda aka gina shi a protocol da ake kiran shi Satoshi Plus, ya zo da tsare-tsare a kamar haka. Tsari na farko a cikin blockchain ɗin, akwai tsari da ake kira validator ko ɓangare na validator. So validator a cikin Core blockchain yana nufin mai ɗaukan ɗawainiya na ƙirƙiran blocks, an gane ko, da kuma tabbatar da tantance alaƙan cinikayya da yake ake ƙulla shi akan wannan blockchain ɗin, an gane ko? Wanda validator, kowa zai iya zama validator, an gane ko, muddin kana da abubuwan da ake bukata domin zama validator a cikin wannan blockchain ɗin. So domin zama validator, mutum zai je ya yi rijista ne da network ɗin nan a matsayin validator, wanda zai kulle wani kaso na Core wanda amma za a iya mayar mishi, an gane, ba wai kullewa na har abada ba. Zai sanya wannan yawan Core ɗin a cikin wannan blockchain domin kasancewa validator. Yawan abin da ake bukata kafin mutum ya zama validator shine aƙalla Core 10,000, an gane ko? Mutum yana so ya zama validator, sai ya depositing kuma ya kulle aƙalla Core guda 10,000, an gane ko? So sannan kafin mutum ya yi rijista ya zama validator a Core, sai ya running abin da ake kira a full node validator, full node mode, an gane ko? Wannan validator node mode din zai running din shi, hakan zai ba shi dama idan zai iya kasancewa validator, an gane ko? Wanda wannan shi ma wani ilimi ne mai zaman kanshi, an gane ko? Mutum zai yi running din full node na Core. Sannan idan ya gama running wannan full node din, ya tantance shi a matsayin ingantacce kuma ya yadda zai ba shi daman kasancewa validator, an gane ko, a wannan validator mode din. So sai mutum ya yi rijista, an gane ko, don sai ya buɗe mishi file a cikin log file na kasancewan shi validator. Da fata ana fahimta. So wanda idan mutum bayan ya tantance shi ya nuna mishi successful, zai iya zama validator. In kuma ya sa mishi unsuccessful, bare iya zama validator ba ma ko da da kuɗin shi. So idan mutum ya yi validator, ya aka tan ya yi running wannan node din, ya ba shi dama zai iya zama validator, sai ya yi register as a validator, wanda akwai registration da ake yi na kasancewa validator, an gane ko? Mutum zai je ya yi rijista a matsayin domin ya kasance validator. So abin da ake bukata shine, in ka je rijista a matsayin validator, kana bukatan consensus address, an gane ko? Wannan address din shi zai kunshi, an gane ko, abin da ya shafi a running node, running full node, an gane ko? Sannan akwai fee address. Wannan address ɗin ana amfani da shi ne domin karɓan commission, an gane ko, na fees da ake gudanarwa a cikin wannan blockchain.
Wanda wannan commission ɗin shine revenue da ake samu ta hanyar raba wannan commission ɗin tsakanin validator da delegators. Za mu zo mu yi magana akan delegators, ko kuma baran haɗa kawai anan. Delegator su ne waɗanda suka delegating wani kaso na Core ɗinsu a ma validator domin gudanar da transaction akan wannan blockchain ɗin, an gane ko? Suka yi staking kenan, a abin da ake kira a abin da ake kira a wannan staking pool, an gane ko? Na Core kenan, ma'ana delegate a proof of staking na Core, an gane ko? So wannan reward ɗin ko commission ɗin da ake samu na transactions da yake validating da kuma aikin da yake yi a matsayin shi na validator, kai da ka delegating a matsayinka na delegator, za a dinga raba wannan commission ɗin da kai, an gane ko? So fees ne da ake biya na gudanar da alakan cinikayya akan wannan blockchain ɗin na Core, wanda wannan ɓangare na wannan fees ɗin zai tafi zuwa ga validator kai tsaye, kuma saura zai tafi zuwa ga delegators, an gane ko? Wannan a tsarin irin mathematical expression ko kuma tsarin lissafi da aka yi na blockchain ɗin nan, insha Allahu ta'ala, wanda ba su bayyana yaya tsarin zai kasance ba a yanzu. So a wannan kenan. Sannan validator ma shi ma kafin ya samu shiga cikin tsarin kasancewa validator a kowane rana ko kuma a cikin a rana. So a kowane rana ana zaben validators ne guda 21, an gane ko? Wanda suke da maki na sama-sama, an gane ko? Su blockchain ɗin zai zaɓa, shine election ɗin, an gane ko? Election ɗin, blockchain ɗin ne zai zaɓe su validators guda 21 wanda za su validating transaction, su creating blocks a wannan ranan, an gane ko? Wanda washe gari blockchain ɗin zai ƙara tantance wasu validators da suke da maki na sama-sama, an gane ko? Wanda zai samo su a cikin Core network da aikin da suke gudanarwa a round, an gane ko? A round. So wannan yana faruwa ne a kowane ƙarshen round na blocks ko na blockchain da yake gudana, time kenan na blockchain da yake gudana, wanda duka wayannan kyauta za a calculating nashi kuma a distributing nashi, a rarraba shi, an gane ko? A tsakanin validators da delegators a abin da ake kira a validator quorum. Validator quorum, an gane ko? A gurin ne za a rarraba kasan kowane validator da ya yi aiki a wannan rana, a tura mishi. Sannan blockchain ɗin zai je ya yi aiki a tsakanin validator da delegator gurin rarraba ma kowane delegator percentage ɗin shi daga abin da wannan validator ya samu idan ka delegating a proof of stake, an gane ko? So wanda wannan shi ma wani karatu ne na musamman gurin gane yadda wannan abu yake aiki, an gane ko? Sannan wannan zaɓa ko kuma gudanarwa na wannan aiki yana faruwa ne a 12n kowane rana, an gane ko? 12n kowane rana UTC time. So blockchain ɗin zai sake selecting wasu sabbin validators da suke da score ko maki na sama-sama, an gane ko? So a Karatun na da yawa gaskiya, an gane ko? So bara mu yi bayani akan procedure da blockchain ɗin yake bi gurin zaɓen validator ba, an gane ko? So wannan wani technical karatu ne mai zaman kanshi. Sannan yanayin yadda ake samun wannan kyauta ya kasu kashi biyu, an gane ko? Yanayin yadda validator yake samun kyauta ya kasu kashi biyu, an gane ko? Akwai base reward. Base reward shine sabon core da aka buga akan wannan blockchain ɗin, ma'ana ta hanyar mining kenan. Sannan kuma hanya na biyu shine hanyar karɓan a fees a kowane block, an gane ko? So wanda validators suna da za su samu daman raba wannan kyauta ne tare da delegators wanda suka yi staking a cikin core. Na faɗa wannan, na faɗa ɗazu, yawa. Su suka delegating a cikin core tare da su, an gane ko? Wanda a tare da wannan delegation ɗin yana ƙara a hash power, an gane ko? Yana ƙara hash power wanda yake ba ma kowane validator yanci na samun a kaso daidai wa daidan, daidai da daidai, an gane ko? Ba wani abu na wai handama wane ya fi wannan. A duk wani validator a cikin validators 21 nan da blockchain ya zaɓa suka yi aiki wannan rana, za a zo a raba yawa wannan yawan reward da aka samu a tsakanin validators, an gane ko? Wannan zai keeping a blockchain ɗin active da kuma gudanar da speed in transaction. Kuma validator da blockchain ɗin ya screening nashi sannan ya failing, an gane ko, zai shiga abin da ake kira jailed, an gane ko, kamar wani prison na validation. So sai wani lokaci idan ya kasance active za a iya buɗe shi, an gane ko? Za a iya buɗe shi ya ci gaba da gudanarwa. Demo in ya shiga wannan jail ɗin, za a selecting wani validator ya ci gaba da aiki. So validator suna nan, amma samun selection ɗin sai blockchain ɗin ya selecting naka. Wannan kuma yana samuwa ne ta hanyar samun yawan maki. So yana da kyau validator ya kasance ya samu injina masu kyau, kuma always yana nan active online, yana nan active, ya zama machine ko computer yana nan active, ba wai irin computer da a dinga kashe shi a kashe shi ko kuma gurin da ba wuta ko wani abu haka ba, an gane ko? So sannan a cikin wannan a ɓangare na abin da ya shafi validator, ina so mu taɓo abin da ake kira slash, an gane ko? So a core blockchain akwai abin da ake kira slash, wanda wannan slash ɗin shine yake samar da, an gane ko, ingantacciyar tsaro ta hanyar daƙile masu ƙoƙarin yin kutse, an gane ko, masu ƙoƙarin yin kutse a cikin blockchain ɗin domin su yi attacking ɗin wannan blockchain ɗin, an gane ko? So wannan slash ɗin yana wannan aiki ɗin a blockchain ɗin, wanda an samar da wannan slash ɗin ne tare da jail, an gane ko, wanda yake injecting, yake sanya ma mechanism ɗin wannan injin ko kuma tsari na gudanarwan wannan blockchain ɗin, an gane ko, ya samar mishi da mafi ƙololuwan a tsaro na wani ayyuka da ba a gane ba da blockchain ɗin ya fuskanta, wani ayyuka na rashin gaskiya da bai gane ba. So hakan yana sa a wannan slash ɗin ya yi aiki, ko kuma a yi jailing ɗin validator, an gane ko, ko kuma a jailing validator, ko kuma wannan slash ɗin ya yi aiki gurin protecting wannan attacker da accessing wannan blockchain ɗin domin yin wani ɓarna ko wani aikin da ba a gane irin shi ba. Wanda wayannan verifiers ɗin suna submitting evidence ne, an gane ko, domin samun validators slash a wannan a matsaloli mabambanta. Wayannan abubuwa da yake jawo slash ana ba a yawancin samun su, an gane ko, suna da ƙaranci, an gane ko. Sannan yana yiwuwa ma ta gurin hanyar double signing, ma'ana mutum ya signing transaction so biyu at the same time. Wannan yana iya jawowa system ɗin ya dictating kaman wani abu ne na attack, an gane ko. So wanda kuma a wayanda validators ɗin da ba su active, wannan blockchain ɗin yana ƙoƙarin tantance su a sani wani validator ne yake na active kuma yana aiki ka'in da na'in, an gane ko. Wanda hakan zai yi a matuƙar taimaka ma wannan consensus algorithm ɗin gurin tantance a fasa gurbi da kuma ingantattun ma'aikata ko masu amfani da wannan blockchain ɗin. So a insha Allahu ta'ala a wannan zai zama ƙarshen lecture na na farko akan Core DAO Trilemma a is loading kashi na ɗaya, insha Allahu ta'ala. So a sai an saurari lecture na a kashi na biyu. Ina muku fatan alkhairi.
Wa alaikum assalam oga, ina gaisuwa. Na ji voice naka kuma na ji voice note da ka mun forwarding na wannan mutumin. Na gode sosai. Na ji daɗin bayaninka kuma na ji bayaninsa. Allah ya saka da alkhairi. Wato wata rana idan na zauna ina ganin mutane sai in ga kaman Allah sarki. Har yanzu ba su fahimci alkhairin da yake tunkarinsu ba. Wallahi tallahi. Kuma idan na zauna, idan ina bayani akan ko kuma akan Satoshi Nakamoto, sai ina ganin duk bayanin da zan yi mutum ba zai taɓa fahimtar abin da nake nufi ba, ko kuma abin da nake so ko saƙon da nake so na isar. Ba zan iya bayani gaba ɗaya har mutum ya fahimci iya inda nake so na kai. Bayani na ma ba zai kai ya yadda mutum nake so mutum ya fahimta ba. Maganar gaskiya, idan mutum yana da hankali, ya san ƙarya da gaskiya, ya san abu mai kyau da mara kyau. In ba mutum jahili ba kuma oga, babu wanda yana gani mutum zai cire maƙudan kuɗi, kuɗi ba kaɗan ba, over $11 million ya cire a BTC giveaway kaɗai. Ya cire ya spending ya raba mutane kyauta wannan na giveaway. To in ba mutum mahaukaci ko jahili ba, ya wani irin tunani za ka yi haka kawai mutum sai ɗibi Bitcoin sai ya ɗiba ya ba wa mutane saboda shi bai san me yake ba? Menene ribansa? Me zai samu? Sannan kuma mutum da ya cire over $11 million, $11 million ya raba BTC giveaway, ka zo kana cewa wai project da ya building scam ne. To in ka cire $11 million ka raba, wannan project naka ɗin nan me ribansa? Kai ta ina za ka mayar da kuɗinka? Kai kawai shikenan asara ne a ka zo a asara, kai kawai ka zama asararre. Za ka ɗibi irin maƙudan kuɗin nan ka raba wa jama'a, shikenan kai ka tashi a tutan babu. Menene ma me kake so ka yi achieving a rayuwanka? So duk wanda zai yi tunanin ko project scam ne, ko zai yi tunanin Mutanen nan abin da suka zo suke faɗa na yau da gobe da kullum, ko ƙarya ne ko kawai yaudara ne, ko kuma yadda aka saba yaudarar mutane a sauran mining app haka ko take. To ina gaskiya ina mamakin wannan mutumin. Wallahi ina mamaki. Idan mutum ya yi research, idan kana da hankali, cikakken hankalinka, kana ikirarin kana da ilimi, ai dole idan ka ji labarin abu ko kuma in ka sa kanka abu, dole ne ka nemi ilimi akan wannan abun. Especially kamar yanzu yadda muke mining, ma'ana na cryptocurrencies na yanzu. Za ka gani akwai cryptocurrencies stream, muna da abubuwa da dama wanda ake mining. Amma me, kowanne ya kamata mutum ya yi amfani da technical white paper su, ka yi amfani da roadmap nasu, ka yi research ka gano yaya wannan blockchain ɗin yake kuma ina yake nufa, ina zai tafi. So idan ka zauna ɗai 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 ka yi research, a ce kowanne ka ɗauki kwana biyu ko kwana 3 kana research. Duk kowanne idan ka gama research naka a kai, idan ka zo kan na Core, oga na cire son zuciya nake magana nan. In ka zo kan Core kana research, to kwana ɗaya wallahi ko kwana 2 ko kwana 3 ba zai ishe ka ka san menene Core ba, ka fahimci menene Core ko ina Core zai tafi, ina zai nufa. Yanzu duniyan nan gaba ɗaya, ai ba mu san ƙarshen duniya ba. In ka bi north ba ka isa ka ƙure north ba, in ka bi south haka ba, to haka Core DAO yake. Core DAO duniya ne, ma'ana ba ka isa ka ce wai yanzu ka shiga cikin Core, ka bi nan, ka bi can, ka bi nan, ka ƙure ko ina ba ka isa. To haka kamar yadda mutum ba zai ƙure duniyan nan ba, ba yadda za ka ƙure kuma duniya the more kana tafiya, ka dinga haɗuwa da abin al'ajabi kala kala. Ka zo ka dinga haɗuwa da abubuwa na ban mamaki. To haka Core DAO yake. Ko da kansu oga, believe me, ko ba su san su da kansu, wallahi tallahi ba su san girman, ba su san iya adadin girman abin da suke building ba. Abin da ya sa Core a duniyan crypto, Core ya zama tamkar kamar zuciya na crypto. Abubuwan da Core ta zo da shi abu guda ukun nan a duniyan tun da aka halicci crypto, daga shi Bitcoin kansa Nakamoto ya creating, gashi na ya ɗaukaka ko ina gashi nan. It is well decentralized, ya samu karɓuwa a wajen gwamnati. Ko ina ana siya da siyarwa, kowa kuma ya yi believing cewa Bitcoin is real. Kowa ya yarda Bitcoin abu ne wanda gaskiya ne, ana yana coin ɗin yana nan. To za ka ga shi ko abin da ya zo da shi ba cryptocurrency da ya zo da shi. Ko ya zo da cikakken komai da komai. Ya zo da scalability, ya zo da decentralized, ya zo da secure. To oga, in ka bar wannan abun, shi ko asali ya zo ya gyara ma Bitcoin da Ethereum ne. To duk wanda ya ce maka na zo a kai Bitcoin kana yanzu haka Bitcoin a kasuwa kana $20,000. Na ga wani matsalan da ke tare da kai, bari in gyara maka. Sannan ya dubi Ethereum ma ya ce kana 1,500 US dollar. Na kalli wani matsala da ke tare da kai. Or more, maybe more than that, Ethereum yana iya fin wannan farashin da na faɗa. So sai akwai matsalan da gani a tare da kai, bari in gyara maka. Duk wanda zai kawo Bitcoin da Ethereum gyara, oga, mutum ya yi amfani da hankalinsa, cikakken hankali, wannan mutumin ƙaramin mutum ne? Ai ba ƙaramin mutum ba ne. Ba haka ba. Shi Satoshi Nakamoto mutum ne duniya ta shaida, mutum ne adali, mutum ne wanda yana da tausayi kuma yana so ya kawo ci gaban ma al'umma. Wallahi a haka asalin Bitcoin aka gina sa, babu son zuciya. Asali kuma an gina Bitcoin ne ma taimakon al'umma, al'umma gabaki ɗaya. An gina shi ne Babu son zuciya ko kaɗan, don an gina Bitcoin. Shi Nakamoto, wallahi tallahi oga, asali ya gina Bitcoin ne saboda talakawa su amfana. Ai Bitcoin ba a yi pre-sale nashi ba. Ka gani? To haka zalika Core babu pre-sale. Ka ga lokacin da aka yi Bitcoin, at least shi Nakamoto makan shi ɗin ya ɗibi Bitcoin, ko ba haka ba? Ya ɗibi Bitcoin. Amma su da suka zo second project nasu na Core, ba su ɗibi Core ko ɗaya ba. Sannan ta inda su za su samu Core shine duk lokacin da aka yi delegating ɗin nan, aka zo aka fara making su transaction, a nan ne su wannan Core DAO team ɗin za su samu Core, Core zai zo wajen su. So kaga an gina Core ne babu son zuciya, sannan free and fair. Idan ka yi mining Core, za ka samu, za ka ci moriyansa. Idan ka sa maguɗi ko rashin gaskiya, ba za ka ci moriyansa ba. So an gina Core bisa adalci. In ka duba wannan blocks ɗin da ake rarrabawa a lokaci ɗaya, ana raba a kowane minti 10 ana raba 5,000 blocks. Every 10 minutes ana raba 5,000 blocks. Wannan blocks ɗin kuma an gina shi ne bisa adalci. Idan aka tashi rabawa, dukkan wanda ya yi pressing na mining ake raba wannan 5,000 blocks in every 10 minutes. Za a raba muku wannan 5,000 blocks nan. Idan kai kuma ka bari ya kai 150, dama ai kowane blockchain yana da doka, yana da rules and regulation. Idan ya kai 150 ya tsaya, wanda ya danna mining da kai da baka yi mining ba, kaga kai wanda baka danna ba har kun ka yi suspending, wanda shi kuma ya danna zai fi ka samu. Gaskiya for now yanzu haka ɗin a explanations na yayi kaɗan, amma idan ka zauna mutumin kirki, mutumin mai hankali, adali, wanda ya san crypto, wanda ya san software, ya san computer, wanda shi ya jima a cikin crypto, oga, iyakacin iya wannan abin da Core ta zo da shi ƙwaya uku na decentralized, scalability da secure ne ya riga ya wadatar da mutum duk taurin kansa ya janye daga maganan Core ko kushe Core. Balantana idan ka zo ɓangaren security, Bitcoin lokacin da aka gina ba a taɓa hacking na Bitcoin, ba a taɓa samun matsala ba. Sai balantana yanzu lokacin da an ci gaba, kai ya ƙara wayewa, an sake samun ilimi, an yi building Core. A hakan ma ko ta ce ban gama yadda da security ina ba, bari yi consulting masana hackers su tabbatar ba za a taɓa samun matsala ba idan wannan product ɗin ya shigo duniya. Eh, ta yi consulting na Halborn Security da List Authority, including CertiK, amma da ba su announcing na CertiK ba. A wannan za mu yi disregarding, amma mu mun gano Core a CertiK lokacin before 4 hours ba CertiK ta cire da suka ga mun gane. So CEO na Halborn da kanshi ma ya tweeting Core ai, amma da ya ga an yi screenshotting abun ya fara yawo ya goge. Duk wayannan muna sane. Mutane kaɗan ne suke bibiyan al'amarin Core daga farko har zuwa yanzu. Wallahi kaɗan kaɗan ne. Iyakaci mutanen mu ka bar su a mining, iya su je su yi exchange na hash cards, abin da ya shafi su Beetle card, Ant card da sauransu nan. Wanda suke da ɗan sani su je MetaMask su yi making transaction. Ka gane ba? Na MetaMask nan su samu hash, my hash. Sannan kuma wayanda suke da ɗan sani kuma su yi connecting na Twitter su ɗan samu 50K hash nan. Sannan wa'inda kuma suke da ɗan sani kuma su shiga Discord suna ɗan samun maybe one or two information daga wajen moderators ko kuma daga wajen ambassadors ko kuma a organizers na core team ɗin. Ka gane? So idan mutane suka nutsu suka duba Core, wallahi project ne wanda aka gina sa. Kana ji ba oga? An gina Core Iya gina wanda ko shi Bitcoin da kanshi bai isa ya kara da Core ba. Na rantse maka da Allah, Bitcoin da kanshi bai isa ya kara da Core ba. In dai cikakken blockchain ne, blockchain, abin da ake kira blockchain da ake kira, wallahi ko shi Bitcoin, bisa gama research ban a duk duniya ba abin da ya kai Bitcoin. To wallahi ko Bitcoin bai kai Core ba. Time da aka yi mining Bitcoin 2009, aka yi mining Bitcoin. To 2009 da aka yi mining Bitcoin yana da 100, yana da 50 blocks, ko kuma yana da 150 blocks. Sannan kuma shi wutan lantarki da shi Bitcoin yake ja kuma an kawo sauƙinsa ma Core, baya jan wannan wutan lantarki da na power, na proof of work. Shi kuma Bitcoin, shi kuma Core da ya zo da power, proof of work da kuma power of stake, sai ya kawo sauƙi ma wutan lantarki ɗin nan da ake ja, ya kawo sauƙi. So kaga ci gaba ne wannan. Sannan kuma Core ba fa stable coin ba ne. Core ba stable coin ba ne, ba a gina sama akan stable coin ba. Amma Core ya kawo ƙarshen trilemma. Abin da ake kiran trilemma, Core ya kawo ƙarshensa. Core yau in aka yi mainnet za ka iya kwashe gaba ɗaya coin naka ka je ka yi delegating. Za ka yi kwashe coin naka complete ka yi withdrawing, kuɗi ya shigo cikin account naka. Ko in kana so ka yi duk abin da kake so da coin ɗin da ka yi mining, Core ta baka dama, kai kake da hakki, kake da iko akan dukkan abin da za ka yi, wanda duk blockchain na duniya ba wanda ya taɓa ba da wannan daman, har yanzu babu. Sai dai idan aka zo yin mainnet sa muku sharuɗa, wani ma ya ce muku sai 'yan ƙasan ka sun yi KYC za ka samu abu kaza, za mu ɗan sa maka wani abu a wallet naka, available balance haka. Wani kuma ya ce zai ƙarfi da yaji zai maka staking na coin naka ga baki ɗaya, sai dai ya baka wani kaso kaɗan daga ciki. Ka gane ba? So ko dukka wa'innan sabida me yasa wa'innan blockchains ɗin ba a zuba masa kuɗi zunzurutu ba, shine ya kawo wannan matsalan. Ko kuma irin kuɗin da suka zuba on ground, kuɗin da ke on ground kaɗai ya ishi dukkanmu za mu iya withdrawing na Core. Na ma'ana in an yi mining za mu yi withdrawing na kuɗi. Wallahi tallahi oga, ko da Core zai ɗan samu, ma'ana zai ɗan samu matsala, to ba fa yadda sauran coin suke samun matsala ba ne. Sabida irin liquidity da za su zuba oga na fita hankali. Wallahi tallahi. Core first last tweet na sun ce by 2024, by 2040 I mean, Bitcoin miners za su gama miners na za su gama mining nasu zai ƙare. To daga nan kuma za su ɗauka su ci gaba daga Core, za su na benefiting na Core. Ka gane, by 2040, that means shi Core upgrade version ne na Bitcoin. Ka gane ba? Upgrade version ne na Bitcoin. Akwai lokacin da zai zo ya zama na cewa maganin Bitcoin ɗin babu. By 18 years coming, 2040, maganin Bitcoin babu, sai maganin Core. Yanzu haka 'yan Bitcoin da za su zo su yi delegating na hash power su, za su zo su yi delegating hash power. Da shi mai Bitcoin zai zo ya delegating hash, mahaukaci ne shi akan abin da ba zai samu riba ba? Kaga ba zai taɓa zuwa ba. Validators za su zo su yi 10,000 Core, su sa dukiyansu su nemi a Core guda 10,000 ka zama validator akan abin da, ya zan ce ne, akan abin da ba shi da daraja, ba shi da value. Za ka cire irin makudan kuɗin nan ka zama validator. Kaga wannan shi ma abin ba abin da zai shiga kan mutum ba ne. So ko kuma already ma Core ya yi scarce. Core da kake gani ba a gama mining ba amma ya yi scarce ma. Dan wallahi da zarar an gama mining Core za ka nema ka rasa hannun mutane. Wallahi to dududu gaba ɗaya mutane nawa ne Core yake hannunsu? In ka duba gabaki ɗaya duniyan ma mutum nawa ne? Mutum miliyan 11 ne suke mining na Core. Mutum miliyan 11.
So a cikin miliyan 11 nan kuma ba kowa ne yake da Core da yawa ba, wasu kaɗan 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 kaɗan, haka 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 dai. Na'am. So kaɗan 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 haka dai muke da shi. So like I said, maganan gaskiya shi Nakamoto yanzu haka abin da ya sa ba yi mining ba ma, ba yi mining ba ne sabida ya proving ma mutane doubters cewa project nasu is real. Ya gina blockchain ɗin da bai taɓa gina ba, ko Bitcoin abin da ya fi ginawa na yanzu ko shi Bitcoin bai samu ba, ya proving na duniya gaba ɗaya. Wanda yake tunanin wannan a Nakamoto yana so ya proving Nakamoto wrong, to zai proving nashi wrong at the end of the day. Shi yasa kai ganin ba a mining da wuri ba, ake so a ja maganar Halborn da Lease Authority a bar shi wannan an gama aiki, ba a yadda za a yi ma a ce ba a gama ba. An ba ko dama kuma ko ta ce ko an ba su ba lalle su sanar ba. Su ma suna da preparation nasu, za su yi preparing man mainnet. So at the end of the day, ko wanda ka yadda da Satoshi Nakamoto, ka yadda da core team, za ka ji daɗi. Wanda kuma ya sa doubt, wanda bai yadda da ko ba shi, at the end of the day wallahi wallahi sai ya yi nadama. Ko mutum bai kuka ba, amma nadama dole ne oga. Ko kullum maganarsu akan delegating, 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 mutum kuyi delegating, kuyi delegating. Tun da wallahi maganarsu akan delegating. Kai delegating ka samu passive income, daily reward za ka samu daily har 81 years. 81 years abinda aka yi designing, aka kirkira, za a yi benefit har 81 years, ai ba ƙaramin abu ba ne. Ya kake tunanin wanda oga ya kirkira abin da za a ci moriyarsa 81 years, wani irin kuɗi? Iyakacin shadow swap ɗin da ko ta kawo ne yanzu nan ma, shadow swap da kake gani wallahi ba ƙaramin harka ba ne. Shadow swap da ko ta kawo, ka san wani irin kuɗi ta kashe? Wataƙila shi shadow swap ma ko ne ta yi designing ta gina tun farko, token ne, amma shi za yi mining nashi tare da ko zai fito. Banda shadow swap akwai abubuwa da yawa. Ko yanzu haka over 2 million users suna shiri yanzu haka, they are ready su yi mining tare da ko, over 2 million users, kuma da launching partners wanda abin da ya shafi su exchange ɗin nan suna nan, su ma sun zuba ido suna so a mining na ko, su ma su fito su zo su ci alfarma, su ci arzikin ko. Wallahi sabida ko ya zama kamar zuciya ne na crypto. Abin da ko ya zo da shi babu wanda ya zo da shi. Shi ko ya kawo wa a Bitcoin scalability, ya zo kuma ya sake haɗa relationship na tsakanin Bitcoin da Ethereum. Ka gane ba? Shi a Ethereum insha Allah rabbi sanadiyan ko zai samu decentralized. Sannan kuma shi Bitcoin yanzu haka an samu masa da scalability. So dare yayi yanzu ba, I don't think in zan yi ma bayani abubuwa da yawa, amma bari in koma maganan da kai na ɗazu ɗin akan wannan akan mainnet na Satoshi. Well, idan muka duba oga, maganan gaskiya, maganan zahiri, ko da ma a ce ba dan mutane ne suka ɗan riƙe wannan project ɗin ba, girman project na ko ya kai a ce a kai shi har Disamba oga. Sabida yanzu haka suna ta samun concentration a wajen mutane. Launching partners nan kaca-kaca gasu nan suna jira. Wallahi suna ta jira, suna ta jira. Ko wata rana akwai lokacin da ko zai zama mutane ma su musu yawa oga. Wallahi tallahi. Yanzu hakan ma ɗaya daga cikin organizers sun ya ci over 2 million, 2 million fa. Launching users suna jiran su fa da kuma launching partners. To akwai abubuwa da ko kuma take ɓoye mana wanda ba za ta taɓa sanar da mu sai in dai lokaci. Menene time and life na wannan technical white paper su kaɗai suka bar wa kan sani. Amma zahirin gaskiya inda rai to wallahi za a zo duka inda ko ɗin nan take faɗa. Kai da kanka ka bari in aka yi mining ogawa, in aka yi mining mutane daga nan ne akan ko ne mutane za su fara yadda da ko da abu ƙarya ne, wallahi za su yarda da shi.
Na maka rantsuwa, na maka wannan alƙawarin. Ko da abu ƙarya ne, to wallahi da zaran an yi mining na Core, mutane za su rasa inda za su sa kansu. To komai suka samu wallahi za su yi. So daga nan kuma ga babu komai, ya riga ya zo ƙarshe. It is too late to cry when the head is cut off. An riga an gama, an gama, an shafe tarihin mining na Core. To komai ya riga ya shiga kasuwa, an masa kuɗi. Yanzu sai wanda suka yi delegating su yi delegating, wanda za su yi trading su je su shadow swap da sauran wajaje su je su yi trading da dai sauransu. Amma kai ka yi mining ka samu Core, babu, babu. Idan kana da ɗimbin kuɗi, kana da maƙudan kuɗi, ka cire kuɗi ka sai Core in kana so ka yi abin da ranka yake so. In ka cire kuɗi yadda mutane suka yi mining suka samu, kai ma kai. Sannan Core duk duniyan nan Core bata ba kowa Core ko ɗaya ba. Babu kamfani ko industry da Core ta bashi, babu presale. Sai dai ko kai ne Elon Musk, sai dai ka siya Android. Android fa, wallahi ka siya, ka yi registration, ka yi face verification, ka yi mining. Ta inda kaɗai ake samun Core kenan. Ba kuma wanda zai samu Core ko an yi mining, sai dai ka samu idan ana transaction ta wannan wajen za ka iya samuwa ko ka siya if you like. So gaskiya shi Nakamoto adali ne oga, wallahi tallahi. Duk mutum mai hankali, mai hankali idan ya kwantar da hankalin shi, ya riƙe Allah kuma ya sa a zuciyarsa cewa wannan gata ne Allah ya masa, Allah ne ya nufe sa da samun a wannan digital gold ɗin, to wallahi zai ji daɗi, zai more a rayuwarsa, wallahi tallahi. So idan mutum ya yi wasa kuma da wannan daman, ba lalle ne irin wannan daman a rayuwa ya sake zuwa masa ba. To kawai ni maganin gaskiya ina ba mu shawara ne ma oga, da ni da kai da sauransu ga baki ɗayan mu. Idan aka yi mining akwai zama na musamman insha Allahu Rabbi da za mu yi. Kuma a kan jama'a ya kamata ma mu kiyaye wallahi daga irin like mu zauna in group muna magana a kansu ko ina wani maganan gaskiya har cikin zuciya ba daɗi yake ji ba. Kuma tabbas idan lokaci ya yi, wallahi in suka ga wannan abin ya tabbata da irin wannan kuɗin ya tabbata alkhairi ne Allah ya kawo mana, to wallahi wani zuciyar shi baka san inda zai kai sa, baka san kuma me mutum a shaiɗan zai zuga sa har ya kai ga ya yi wani abun da ba shi ba. Allah ya kuma ya rufa mana asiri. So ɗaya yake da mutum yana da farin kuɗi ya fito yana tallata haka ko yake. Kana da konka, kar ka fito ka ce kana da ko kaza da kaza da kaza da kaza. Ka rufe wannan abu, sirri ne, gata ne kuma dukiya ne Allah ya baka wanda in ka kula da shi nan gaba za ka yi wasu ma amfani insha Allahu Rabbi. Allah ya rufa mana asiri. Sannan magana hash rate, hash rate yana ta ƙaruwa, yana 2.23 yanzu haka. In aka yi mainnet to fa zai iya kai 2.30, wallahi tallahi. Zai iya kai 2.30. Kuma dai kamar yadda ka faɗa insha Allahu Rabbi, mainnet ɗin muna tsammanin shi this month ko kuma any moment. So amma kuma in Allah ya yarda highest ba za mu shiga Disamba ba za su yi mainnet. Kuma ba su yi wa wannan watan ba, za su yi shi a wata mai zuwa. Dan har yanzu kaga ko muna da road map ai. Amma kuma ba za su faɗa wani yanzu ba saboda girman project ɗin nan. Su ma da kansu kuma akwai abubuwa da yawa da kullum yake sake zuwa musu wanda ba yin su ba ne. Amma bayan da suka iya ga suna karɓan dama ne mutane suka samu suna so su yi abota da ku. Za ka kalla abubuwa da yawa amma ina ba za su sanar da mu su dai suna aikin su suka bar wa kansu ne. Sai kuma ɗan kaɗan abubuwan da suke ɗan cira suke ɗan faɗa mana, suke ɗan ba mu labari kaɗan kaɗan aka yi. To ba za mu gama sanin girman wannan abun ba sai wannan abu na alkhairi ya bayyana wallahi tallahi. Allah ya rufa mana asiri.